Saboda haka a ji tausayin ma'aikata, a ƙara musu albashi, a ji tausayin wanda suka yi aikin suka gama, a biya musu haƙoƙinsu a kansu, a bi tsarin da aka ga ya yi nasara. Kamar mun ɗauko misali da soja da ɗan sanda a Najeriya, an ce sojoji sun ce to su a basu tsarin lura da wanda ya ritaya, za su dinga lura da biya masa fanco a kan lokaci. An ce na sojojin ya fara nasara, to an ce 'yan sanda ma a basu, to su ma in za su yi gaskiya a baiwa mutum a kan lokaci, ai nasara. Duk wanda aka ce gashi wani fancin masu ritaya ga wani haɗin kai da zai biya su kuɗi, idan mutum zai zo ya shekara 2, 3 ba a biya shi ba, wannan gurin a cire abin a kai inda kuɗin mutum zai kai gurinsa a kan lokaci. Sannan kuma a inganta wannan abin, a taimake su don ya sun yi aiki a ƙasar. Sannan kuma ina kira ga 'yan siyasa su daina mana wasan 'yan kama. Sama da shekara nawa tun da aka ba da mulki, in wannan ɗan siyasa ya zo, wanda suke haɗaman mulki kafin su zo sai su ta zagin wanda yake kai. Idan ran da su suka zo suka ci, sai su kasa wancan. Idan suka zo wannan sai su zagi wannan. Wannan ba hanya ce ta siyasa mai kyau ba. Saboda haka 'yan siyasa su daina ɓata waɗanda suke kan gwamnati, da wanda ya hau da wanda yake bai hau ɗin ba, mu tare mu gina ƙasar. Ran da kai ma Allah ya baka ƙasar tana zaune lafiya, mun huta.